أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Bayan gaisuwa irin na addinin musulunci, yau muna 5 ga watan 12, ranar Juma'a, wanda ya daidai da wannan lokaci na bayan sallan asubahi, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Sunanin Nasa'i, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala mun tsaya a babi na 135. Yau insha Allah ta'ala akai za mu tashi kan hadisi na 109, 209 insha Allah. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa abin da muke karantawa wanda muke faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan kenan. So za mu tashi ne babi da ke bayani babu zikril aqra'i, babi da zai yi magana akan wato ainihin al'aqra. Shine babi zai yi magana akan mace mai al'ada da kuma istihada da kwanakin tsarkinta a shari'ar musulunci. A shari'an musulunci. Allah ya yanke malam yayi yawa, ka daga shi yayi yawa. Eh. Na'am. Eh, barin gani dai tukunna. Yayi sama da ya tsaya bashi, barin gani. Na'am. Yace babu zikril aqra'i, babi da dai magana akan babi da ya ambata kwanakin tsarki na mace yayin da ta samu kanta cikin al'ada ko istihada. Akhbarana Rabi'u bin Sulaiman bin Dawud bin Ibrahim Qala haddathana Ishaq ibn Bakr qala haddathani abi an Yazid ibn Abdullah an Abi Bakr bin Muhammad an Amarata an Aisha anna Umma Habibata bint Jahsh allati kanat tahta Abdurrahman bin Auf. Sarauji suka ce Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ba da labari akan cewa lalle Habiba binti Jahsh wacce ta kasance mata ne wa Abdurrahman bin Auf, annaha ustuhidat, lalle ta samu kanta cikin jinin istihada wanda ta zata al'ada ne, la tatuhur, bata samu kanta cikin tsarki ba har tsawon wani lokaci, wanda akwai ruwa da ya zo kusan shekara 7. Fa zukira sha'anu hali rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai aka ambaci lamarinta wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce innaha laysat bil haida. Manzon Allah ya ce babu shakka wannan ba haida ba ne ba. Saboda haka lokacin da mace ta samu kanta cikin al'ada tsawon shekara tana cikin sa, wannan ba jinin al'ada ba ne. Walakinnaha rakdatun minar rahim. Manzo Allah ya ce a'a, wannan wani cizgowa ne, wani malalowa ne da jini yake yi daga cikin mahaifa. Sai ce faltanzur qadra qur'iha. Manzo Allah ya ce ta yi dubi zuwa ga adadin kwanakin jininta, allati kanat tahidu laha, wanda ta kasance tana yin al'ada a cikinsa. Idan ta yi dubi da wannan, faltaturki as-salata, sai ta bar sallah a adadin wannan kwanakin wanda jinin yake zuba. Summa tanzur, idan ta gama sai ta yi dubi ma ba'da zalika, bayan haka faltaghtasil, ta yi wanka inda kulli salatin, amma wannan zai kasance ne a yayin da ta zo yin kowane sallah. Duk lokacin da ta tashi yin sallah, to za ta yi alola, ta yi wanka irin na janaba kafin sai ta yi sallah. To wannan shine magana wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo a nan wajen. Imam Arnaut rahimahullah yana faɗa yana cewa wannan hadisi ne wanda yake ingantacce, sai dai a wani riwayan an kawo faltagtasil inda kulli salatin wal tusalli, cewa ta yi wanka a yayin kowane sallah sai ta yi sallah. Wani ya gwada azhar da ta masa wankansa daban, la'asar wankansa daban, magariba wankansa daban, kamar yadda ya zo. Akwai kuma hanya na biyu da manzo Allah ya ishara kai shine mene? Ta tsakanin azhar da la'asar ta yi musu wanka ɗaya, magariba da isha'i ta musu wanka ɗaya, sannan kuma asubahi shi kuma daban, tunda shi bai da dan uwan da za a hada su. To wannan shine hukuncin a shari'ar musulunci. Hadisi na 210 ya ce akhbarana Muhammad bin al-Musanna qala haddathana Sufyan an az-Zuhri an Amrata an Aisha anna Umm Habiba bint Jahsh kanat tustahadu 7 sinin. Ce zai wato ainihin Ummu Habiba ‘yar uwan Zainab ta kasance tana jinin al'ada shekara 7. Fasa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ta tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi, fa kala sai ce laysat bil haida, zala ce wannan ba haida ba ne, innama huwa irqun, wannan iyaka kawai wani menene, wani jijiya ne da yake ballewa. Fa amaraha an tatruka salat, sai mata umarni akan cewa ta bar sallah qadara aqra'iha, Gwargwadon kwanakin al'adanta, sawa'un tana yin kwana 7 ne a wata, ko kwana 5, ko kwana 6, ko kwana 3, ko kwana 4, to adadin wannan kwanakin za ta bar sallah kawai. Wata ya ce wa taghtasila wa tusalli, sai ta yi wanka sai ta yi sallah. Fa kanat taghtasilu inda kulli salatin, ta kasance tana yin wanka ma kowane sallah idan ta tashi za ta yi, takan yi wanka wa kowane sallah. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wannan kenan. Saboda haka wannan ma yana nuni ne akan mene? Akan wanka din. Akhbarana Isa ibn Hammad qala haddathana al-Layth an Yazid ibn Abi Habib an Bukayr ibn Abdullah an al-Mundhir bin Mughira an Urwata anna Fatimah bint Abi Hubaysh haddathat annaha atat Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam fashakat ilayhi ad-dam. Lallai Fatima binti Abi Hubaysh ta yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kai masa ƙara dangane da jini. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mata inna ma zalika irqun, iyaka fa wannan wani jijiya ne da ke ballewa, fanzuri idza ataki quru'uki, ki yi dubi a yayin da wato ainihin jini na al'ada ya zo miki, fala tusalli, kada ki yi sallah. Wa idza marra quru'uki, idan kwanakin al'adanki suka wuce, fatatahari, ki tsarki, summa salli, sa'annan ki sallah, ma bainal qur'i ila qur'in, daga wannan tsarkin zuwa wani tsarki. Wannan shine hukuncin da annabi ya faɗa, kuma wannan shine hukuncin da yake cikin addinin musulunci. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa wato ainihin a cikin suratul Baqara yayi ishara akan cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna arba'a salasata quru wala yahillu lahunna an yaktuna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. Wannan shine abin da musulunci ya zo da shi. Mace na ta yi tsarki adadin kwanakin da ta gani, ga isharar da manzon Allah ya yi. To wannan kaga shine abin da na masussuka yake faɗa da shi, tunda su na masussuka a aƙidansu da addininsu mace babu halin da za ta samu kanta ce ba za ta yi sallah ba. Ko mace tana al'ada tana sallah, ko tana jinin biki tana sallah, wannan shine aqidarsu. Saboda me yasa? Saboda babu ayan da Allah madaukakin sarki ya ce idan mace tana al'ada ta bar sallah. Da Allah ya ce wa yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurn fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah bai ce mace kasu yi sallah ba. Wannan shine aya. To ina zaka samu cewa mace kar ta yi sallah, kar ta yi azumi? Hadisi ne Nana Aisha da wannan hadisai da suka zo su. Nana Aisha take cewa alaysatil mar'atu idha hadat lam tusalli wa lam tasum. Ashe mace idan tana hali irin na al'ada, ashe ba a samu kai akan cewa ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba? Ba sallah ba azumi. To ina aya da tace ya ku mata idan kuka tashi kuna cikin al'ada babu sallah ba azumi? Babu. Sai ka zo hadisi, to shi kuma bai yarda da hadisin ba, sun yi watsi da hadisan. To shi yasa kaga wannan shine kaiwa makura wajen barna. Saboda haka su idan matansu suna al'ada, mata suna jinin al'ada suna sallah, matan yan mai tatsi ne, matan yan da'awan Qur'ani zalla, matan na masu suka, matansu suna sallah ko da suna al'ada. Eh, Allah ya sawake, Allah ka shiryar da mu. To ba mu ga yanda ta yadda mutum zai yi addini babu mai ba, babu hadisi ba, bayyuwa. Yace hadha dalilu ala anna al-aqra hiyadun. Malam ya ce wannan dalili ne ke nuni akan cewa al-aqra ana nufin jinin al'ada ya fita sannan kuma ya tsaya wajen tsarki, tunda dama halin da ake bi wajen gane tsarkin halayya ne guda uku wanda malamai suka yi ishara kai. Imam Shaukani ya ishara akan wannan. Kamar misali, hanya ta farko mace ta gane ta yi al'ada shine fitan alqasatul bayda as-safra, shine fitan ruwa fatsi-fatsi yalo yalo a ƙarshen kwanakin al'adar ta, wannan na gwada ta yi tsarki. Ko bushewan al'aura, Ko sanya wani abu a cikin al'aura a fito da shi lami lafiya ba tare da wani abu ya canja ba. Ko ta nemi ruwa a fanteka ko a baho sai ta saka ta zauna sai ta tashi ba jini. Wannan ya gwada ta yi tsarki. Saboda haka lokacin akwai sallah, a lokacin akwai azumi akan ta kenan. An gane wannan? Wannan kenan. Qala Abu Abdurrahman ya ce wa qadara wal hadith Hisham ibn Urwa ana Urwa wa lam yadhkur fihi ma dhakara al-Mundhir. Yace wannan hadisin Hisham ibn Urwa ya rawaito shi amma bai ambaci sunan Ibn Mundir ba. Wa huwa fi sahihi bi ghairi hadha siyaq. Akwai hadisi a Bukhari da Muslim amma ba da wannan siyakin ba. Wannan kenan. Hadisi na gaba akhbarana Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Abdatu wa Waki'un wa Abu Muawiya qalu haddathana Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha qalat, daga Nana Aisha Allah ya kara mata da tace ja'at Fatimatu binti Abi Hubaysh ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Fatima ir Abi Hubaysh ta zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqalat tace masa ya Rasulullah, faqalat tace inni imra'atun ustahadu, tace ita mace ce mai jinin mai yawan yin istihada, fala athur, tace bana samun tsarki, afa ada usalat, shin dan bar sallah? Sai ce kala ya ce mata la, inna ma zalika irqun, ya ce a'a wannan wani jijiya ne, walaysa bil haidati, ba al'ada ba ne ba. Fa iza aqbalat al haidatu, idan al'adanki ya zo, fada'i salata, to ki bar sallah. Wa idza adbarat, in ya ba da baya bayan ya kin yi tsarki kenan, fagsili ki wanke an kiddami wannan jini, wa salli ki sallah. Kaga kenan abin da ya tabbata a sunna kenan. Wannan shine karantarwan annabi kuma shine addinin annabi. Amma addini na masussuka babu wannan. Addini na masussuka babu wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To ƙarƙashin wannan bari in karasa wani bayani jiya. Jiya na ɗauko bayani cikin tambayan da abin nan da kwamanda yayi. Akwai tambaya da yayi akan hukuncin macen da aka sake ta kafin me? Kafin aure, kafin tarewa da ita, ko akan cewa za ta ci gado ko ba za ta ci gado ba. Akwai bayanin da na ɗauko ban karasa ba, sai da daga baya nake jin audio ke na ji. Ban karasa wannan bayanin ba, na shiga wani bayani na daban. Bayanin da yake akwai bayani wanda bai karasu ba. Idan aka saki mace kafin shiga ɗaka da ita a shari'ar musulunci, mijin lafiyansa kalau, ba ya sake ta ba ne bashi da lafiya. Masala an daura musu aure, aka daura musu aure yana cikin rashin lafiya wanda ake jin tsoron zai iya rasuwa, sai ya sake ta kafin shiga daki da ita. Ina fatan kun gane. To a nan wajen shine Imam Ahmad yake magana akan cewa fahimtar da na yi magana akan ta kenan. Imam Ahmad yake bayani akan cewa to a nan akwai lahal irs wal hidda, matan za ta ci gadon sa kuma za ta yi mene? Kuma za ta yi takaba. Saboda za a duba a gani dalilin da yasa ya mene ya sake ta shine mene? Akwai kaman katange ta daga cin me? Daga cin gado. Ina fata an gane. Amma nan babu bambancin fahimta akan macen da aka sake ta kafin shiga ɗaki da ita babu rashin lafiya. Mutum ne ya aure, lafiyarsa kalau, sai ya sakiwa, sai ya zo sai ya saki matar. Bayan ya yi aure lafiyarsa kalau sai ya sake ta haka kawai, ko dai labari ya zo masa akan cewa mutumiyar banza ne ko wani abu makamancin haka, a yana tafiya ai, ko wani abu makamancin haka, sai ya sake ta. To menene kafin shiga ɗaki da ita kuma sai ya rasu. To a nan wajen shine inda Allah madaukakin sarki yake fada, ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minat min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Idan mutun ya auri mace sai ya sake ta kafin ya shiga ɗaki da ita lafiyansa kalau, ko dai wani hali na ta ya bayyana masa ko kuma haka kawai ya ji ya tsane ta sai ya sake ta, to ba malakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, shikenan akan ta babu mene, babu idda, babu cin gadon sa, babu takabansa idan ya rasu.
Saboda haka yana iya sakanta, amma lakum alaihinna min iddatin tataddunaha. Saboda haka in ya sake ta yau, gobe ta samu mijin aure, tana iya aurenta. Ina fata kun fahimta ai. Wannan kenan. Mace ce aka mata hul'i, da ita da mai hukuncin hul'i. Hul'i. Mace ce aka mata hul'i, zaman su ya gagara da mijin, take neman rayuwarsa, sai ya mene? Sai ya sake ta. Bayan ya sake ta, ta biya shi mene? Ta biya shi kuɗin fansa. Sai ta biya shi kuɗin me? Kuɗin fansa. Bayan ta biya shi kuɗin fansa, kaga ya ta yi mene? Da ta yi istibra, da ta yi idda na mene? Na bara'atul rahim a gani tukunna kafin aurenta. Sai ya rasu. Da ta shiga don sa? A'a, babu cin gado. Za ta yi takabansa? A'a, babu cin, babu mene? Babu takaba. Ina fata an gane wannan hukuncin ta shari'ar musulunci. Ga zance mafi inganci malamai suka ce babu takaba, babu mene? Babu gado. Iyaka kawai za ta jira ne ta gama mene? Ta gama iddanta, shikenan sai ta je ta yi aurenta. Hukuncin ta haka yake da hukuncin wanda aka yi mata li'ani. Sun yi li'ani da mijin, akwai ɗa da ta haifa, mijin yayi inkari ba ɗansa ba ne. Sai suka zo suka yi mene? Suka yi li'ani. Rantsuwa biyar akan cewa idan wannan ɗansa ne Allah ya tsine masa. Sai yayi rantsuwa biyar. Zai yi rantsuwa akan cewa wannan ba ɗansa ba ne. Cikon na biyar yayi rantsuwa idan ɗansa ne Allah ya tsine masa albarka in gaskiya take yi. Ita ma za ta rantse idan ƙarya take Allah ya tsine mata albarka. Wannan shine ake ce masa li'ani. Da sun gama wannan, to ɗan zai shari'a za ta karɓi ɗan sai ta miƙa wa uwar. Yaron ya zamo ɗan mace. An yi haka sai uban ya rasu. Yanzu ba ɗansa ba ne, ba gado tsakanin yaron da wani da uban. Babu takaba tsakanin ta ita da wa? Da uban, da mijin kenan. Kazalika kuma ba za ta yi mai da ba, ba za ta ci gadonsa ba, ba takabansa. Saboda haka sai dai ta gama iddanta sai ta yi mene? Sai ta je ta yi aurenta. Idan ta gama istibra'ur rahim shikenan ta je ta yi aurenta. Ina fatan kun gane ai. Wannan kenan. Wannan na da bambanci. Mace ce aka sake ta, an sake ta amma mene? Amma mijin shika uku ya mata, shika uku ne. Tana cikin idda sai ya rasu. Ya sake ta da sati ɗaya sai mene? Sai ya rasu. To me hukuncin a shari'ar musulunci? Shine sai malamai suka ce to a nan wajen shika uku ya mata. To a nan laysa laha al-irs wa laysa laha madha al-hidda. Sai idan an yi dalaqur raja'i babu gado, babu takaba tsakaninsu da ita. Ba wannan. Ba za ta shiga don sababu kuma babu takaba. Sai dai malamai suka ce sai dai idan yana halin rashin lafiya kamar wancan yadda Imam Ahmad ya faɗa. Yana halin rashin lafiya sai ya fahimci yana da kuɗi, idan ya mutu kamar zai bar mata ita ta huta, sai ya sake ta saboda bakin hali. To idan ya rasu za a mene? Za a raba gadon da ita saboda munin halinsa, saboda bakin halinsa da ya danno. Kasa akwai mutane masu bakin hali malam. An ji wannan? Wato ani hukunci na misali na ƙarshe shine mace ce mijinta ya sake ta, tana da shika ɗaya ko shika biyu, talaqu bainuna sugura, shika ɗaya ko shika nawa? Ko shika biyu. Da ya sake ta tana cikin idda, ai matarsa ce, sai ya rasu a shika ɗaya ko a shika biyu, amma bata gama mene ba, bata gama idda ba. To a nan wajen da ya rasu za ta dawo gidansa, akan ta akwai me? Matarsa ce, akwai gado, akwai kuma me? Akwai idda. Akwai gado, a akwai takaba ne. Eh, da ta ci gadonsa kuma akwai takaba. To shine abin da malamai suke cewa wato ainihin yadda wato idda take tashi daga idda na mene? Idda na talaq ya zamo mene? Ya zamo wato ainihin idda na takaba. An fahimci wannan? To.
To wayannan dukkaninsu inda za ta samu kanta matsayinta ana aurenta ko an sake ta tana da ciki, sai ya rasu sai ta aihu, to shikenan iddanta takabanta ya ƙare. Ina fata an gane, da iddan da takaban duka mene duka sun ƙare. Wayannan bayanan suna nan wanda malamai suka yi ishara akan su, malaman fikihu, kuma ina fatan da Allah dukkanin waɗanda suka ji bayanin da jiya muka yi sai su yi ƙoƙari su gyara waje din. Yawa, wannan shine bayani din mafi inganci. Wancan fahimta na Imam Ahmad wanda na kawo shi da farko ban yi bayanin wannan tsoron ba. Yawa, halin tsoro yake sa ya gadar mata da dole da ta ci gado, amma idan har ya kasance ba an samu ya sake ta saboda tsoro ba, to akwai mene akan ta, babu gadon sa. Yawa, ko halin rashin lafiya saboda ya katange ta daga wancan, to shari'a da ta kallafa ta ci wannan gado din. Amma idan ya sake ta haka kawai shikenan babu mene, ba gado ba ta kaba. In dai har lafiyarsa kalau babu komai ya sake ta, ba gado ba ta kaba. An ji wannan? Allah ya samu dace. Amin amin. Babu zikiri igtisalil mustahaba, babi da ya zo zai magana akan wato ainihin wankan mace mai mene, mai istihada. Akhbarana Muhammad bin Bashar qala haddathana Muhammad qala haddathana Shu'ba an Abdurrahman bin Qasim an abihi an Aisha radiyallahu anha anna mar'atan mustahadatan, ce lalle wata mace mai jinin istihada ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kila laha an ce mata innahu irqun, babu shakka shi din wani jijiya ne, fa anidun, wanda yake wato ainihin cizgewa yake ballewa ya dawo da jini. Fa umirtu an tu'akhkhira az-zuhra, saboda haka sai aka mata umurni, fa umirat sai aka mata umurni ta jinkirta sallan azhar, wa tu'ajjil al-asr, ta matso da mene, da sallan la'asar, wa taghtasila sai ta yi wanka laha wa gashi guslan wahidan, wanka guda ɗaya, wa tu'akhkhira al-maghriba, ta jinkirta sallan magriba, wa tu'ajjil al-isha, ta matso da sallan isha, wa taktasila lahumu, ta musu wanka ɗaya, guslan wahidan, wanka guda ɗaya, wa taghtasila li salati subhi, ta yi wanka wa sallan asuba shi kadai, guslan wahidan guda ɗaya sai ta yi sallan. Kun ga yadda ake hada jam'in ko? To yana cikin jam'in da ya halatta a hada. Wasu jam'i ya halatta mutum ya hada su a halin lalura. Akwai wannan jam'in mace mai al'ada za ta hada jam'i, ta yi sallah tana jinin istihada. Macen da take jinin istihada da ta hada tsakanin azhar da lasar ta yi jam'i, magariba da isha'i ta yi jam'i, asuba kuma ta yi masa sallan sa daban. Kun ji ɗaya? Mutumin da zai yi tafiya zai iya jinkinta sallan azahar ya matso da sallan mene, ya matso da sallan la'asar. Wannan ya halatta. An ji wannan? Na biyu, mutumin da ba, na uku, mutumin da ba shi da lafiya. Mutum ne bai da lafiya, sai aka ce za a masa allura na typhoid, ko za a masa allura na malaria, ko za a bashi maganin hawan jini, in ya sha ba a so ya tashi, sai ya jinkirta sallan azahar kaɗan ya matso da sallan la'asar sai ya yi su lokaci guda, in ya kwanta ba zai tashi ba sai magariba. Wannan ya halatta. Kun fahimta? Sai kuma haɗa sallah wanda yake da zimami a hannun liman. Tsananin sanyi yana sa haɗa sallah, sunnan da mutane suka bari. Mu ba cika haɗa sallah saboda sanyi ba. Tsananin sanyi na sa amine a haɗa sallah. Ruwa na mamako yana sa haɗa sallah. Duhu yakan sa haɗa sallah. Kun gane? Samuwar tabo, an yi ruwa, ruwan ya ɗauke amma hanyar ya lalace, laka zaka shiga ka iya faɗuwa ko wani abu, yana sa haɗa sallah. An gane? Wayan abubuwan duk suna sa haɗa sallah. To amma yau mutanenmu dan me suke haɗa sallah? Ruwan ma ba ruwan da ya zo na mamako ba, so da yawa ana dubawa hadiri baya cikin abin da ke sa haɗa sallah, amma mutanenmu suna haɗa sallah saboda hadiri. An fahimci matsalan ai. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara. Sannan al'adar da muka ɗauka da zaran damina ya shigo Kullum ana cikin jam'i, wannan fa ya saba wa karantarwan annabi. Damina na shigowa to kullun jam'i ne. Karantarwan waye karantar da kai wannan, ina ka samu? Allah zai tambaye ka. Yawa. So saboda haka wajibi ne mu kiyaye wannan. Wayannan su ne jam'uka wanda ake a mafi kusa. Sai likita mai ceton rai. Likita mai ceton rai, masalan mutum ne zai shiga operation wa marasa lafiya ko mara lafiya, kuma aikin ne ɗauki lokaci. In suka shiga tun ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 1 ba za su fito ba sai dan magariba. Yana iya haɗa jam'i domin shiga operation ɗin nan. An gane? Sai surgery da ake a asibiti, sai haɗa sallan azhar da lasar, sai shiga cikin ɗakin aiki ɗin, ba zai fito ba sai dan magariba. Wannan ya halatta. Aikin ceton rai yana cikin maganganu da malamai suka yi, lajnatul da'ima suka ba da fatawa kan wannan. Likitoci masu ceton rai wanda kaga ba zai bar sallan lokacin sallah yi, zai bar cikin mutum a buɗe da ya fito? Kaga ba zai yi ba yi. To ya hada jam'i kawai ya shiga. In sun shiga ba zai fito ba sai yaushe? Sai lokacin sallan magariba. An ji wannan? To wannan kenan. Allah ya datar da mu. Kun ji yadda ake hada sallolin ko? To Allah madaukakin sarki ya samu wange lafiya, Allah ka fahimtar da mu addini. Wajibi ne mu yi karatu, mu karantar da mutane. In ba a karantar da mutane ba za a ta shiga gargara fa malam. Shine abubuwan da ya kamata mutane su san shi ba za su sani ba. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikumus salam.
Kaman manyan mutane, shugabanni, da za su wanda ya shafi al'amarin ƙasa,
Kamar manyan mutane, shugabanni masu shiga mitin wanda ya shafi al'amarin ƙasa.
Ci gaban ƙasa.
Mitin baya cikin dalilin da yake sa haɗa jam'i. Su ji ministoci da gwamnoni, mitin baya cikin dalilin da zai saka haɗa jam'i. Akan lamarin duniya ne ko akan lamarin lahira da ku tattauna. Ku shiga mitin ɗin, in lokacin sallah ya a tsaida mitin ɗin, a fito a yi sallah a koma. Fa izat ma'anantum faqimus salat, wannan shine. Amma saboda mitin ba wani dalilin da zai sa ku jinkirta sallah. Saboda mitin ba wani dalilin da zai sa ku mene ku haɗa jam'in sallah akan me? Saboda mitin? A'a. Yawa. Kuna da lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Duk wa'ancan abubuwan da kaga aka ce a haɗa sallan akan su, akwai maslaha mai girma a cikin su. Saboda haka mitin baya cikin dalilan da zai sa a haɗa jam'i, baya ciki. Dukkan lafiyan ku kalau.
Kowane iri.
Yawa. Kowane irin mitin ne, in lokacin sallah yayi a mene a dakatar, a je a yi sallah a dawo, a daura daga inda aka tsaya. Wannan shine. In fa addini na da muhimmanci a wajen ku kenan. Yawa. Shi wannan likita da aka ce ya hada ceton rai zai je, ba taɗi ba ne, aiki yake yi na ceton rai. Yawa. Shi marar lafiya an yi ne saboda maganin yayi aiki a jikinsa, kai kuma zaune kuke kuna taɗi. Haka kawai kuna zaune kuna taɗi ka ce za ku haɗa abin nan? A'a. Ya kamata gwamnoninmu ne da ministoci da sanatoci su ji tsoron Allah. Idan aka tashi aka shiga mitin, in za a saita mitin ɗin, a saita ta lokacin da ba lokacin sallah ba. Ai da iya shiga mitin ɗin tun safe ƙarfe 8, ƙarfe 12:30 na yi sai a tashi. Ga shi kenan ba? Babu, bai ci karo da lokacin sallah ba. To amma so da yawa mitin ɗin ne dogon mitin, ba kuma za a shiga ba sai 11, ba za a fito ba sai ƙarfe 5, sai an fito ka zo ka gansu suna ta ƙara'in sallah. Wallahi da ka je gaban Allah za ka yi bayani. Haka je ka yi bayani. Kuma kullum kusan haka ake. Kullum haka ne. Ya yi magana su ce wasu suna tattauna akan lamarin al'umma. A ina annabi ya ce maka saboda lamarin al'umma kana tattauna shi, ka je ka zauna sallah lokacin sallah ba za ka yi ba? A ina? Saboda haka gwamnonin nan su ji tsoron Allah, ministoci su ji tsoron Allah, kwamishinoni su ji tsoron Allah, daraktoci na ma'aikatu su ji tsoron Allah, famset su ji tsoron Allah. Yawa. Shine shugabanni senate na makaranta da ake tattaunawa mitin, a ji tsoron Allah.
Ƙungiyoyi a ji tsoron Allah. Lokacin sallah yayi, ka bar abin da kake, ka tafi ka je kai sallah, ka je ka dawo, ku zo ku ci gaba. Shine wannan, ita ce gaskiyar magana kawai. Amma saboda mitin, ba wani dalili da zai sa ka ce saboda mitin zaka hada jam'in sallah, ku je ku ci gaba da mitin ɗinku. Ko da wasa, a je a shiga mitin, in an yi awa 1.5 a fito. Ai so da yawa an shiga, in yunwa ya koɗo su wani lokaci ya sukan fita ba shiri. Ko wani dalili ya taso, wani kwamishina ko wani shugaba aka masa wani kira na daban, akan iya dakatar da mitin ɗin a tsayar ma a ranar gaba ɗaya. To ya kaga sallah tana da muhimmancin da yafi wannan. Allah ya shiryar da mu. Wannan kenan. Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. A inda baka da iko wannan daban. Kamar masalan an yi inviting ɗinka ko an kama ka, an shigar da kai, kace lokacin sallah, ba su fito da kai ka zo ka yi sallah ba, kaga nan shikenan sai ka yi taimama da jikin prison da kake ciki ko cell ɗin da aka mene aka ɗaure ka, ka bugi jikin garun cell ɗin, ka yi taimama ka yi sallah a wajen. Saboda kar kana ciki rayuwarka ya kare baka sani ba.
An yi wani baya da tsarki ma.
A ba ni maganan baya tsarki, za ka yi ne fattakullaha masatatu, ka ji tsoron Allah gwargwadon iko. A ina ne garu ba zai tsarki ba? Garun jikin abin nan ɗin sallin da fitsari aka raka shi gaba ɗaya? A'a, warin da sal ɗin yake wannan ba zai hana ka da ka kai abin nan ba, kai taimama ba. Jikin garun zaka buga kai taimama kai sallah saboda lokaci, kar kana daure ka mutu, ka je ka haɗu da Allah. Wannan shine. Allah ya sa mu gane. Saboda haka sallah ba abun wasa ba ne, dole mu kula matuka sosai. Babul lightisali minan nifas. Babi da ya zo zai yi magana akan wanka na jinin biki. Idan mace ta aihu, ya yanayin tsarkinta? Idan mace ta samu kanta cikin jinin al'ada, hadisi ya tabbata da Aisha ta faɗa, tace manzo sallallahu alaihi wasallam waqata lin nufasai 40 yawman illa an tara tuhura qabla dhalik. Sai manzo Allah ya sanya wa mace, ya sanya wa wato ainihin mata masu al'ada, ya sanya musu masu jinin biki kai, ya sa musu kwana 40 in mace ta aihu, shine kwanakin jininta. Amma in ta ga tsarki kafin ranan, kamar misali ta aihu yau, washi gari sai ta ga tsarki jininta ya tsaya, shikenan ta shiga da sallah abinta. Ba za ce ta kai kwana 40 ko ta yi kwana 60 ba. An gane? Wannan kenan. To wannan shine. Sai ya ce akhbarana Muhammad bin Qudama qala haddathana Jarir an Yahya ibn Sa'id an Ja'far bin Muhammad an abihi an Jabir bin Abdullah fi hadisi Asma binti Umais hina nufisat. Hadisin Asma binti Umais lokacin da ta aihu bi Zil Hulaifa, lokacin da jini ya zo mata a Zil Hulaifa, anna Rasulullahi, jinin biki kenan bayan aihuwanta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam qala li Abi Bakar, ya ce Abi Bakar, murha, je ka umurce ta an taghtasila, ta yi wanka, wa tuhilla, kuma sannan ta je ta kewaye ɗakin wato ainihin Kaba abinta. Saboda haka a lokacin da in dai ta samu tsarki to shikenan, ko da bai kai wancan kwanaki 40 din ba, magana ya kare, za ta yi wankanta ta ci gaba da al'amuranta. Wannan kenan. Saboda haka idan mace ta riga ta yi tsarki, magana ya kare. Ta riga ta yi tsarki, magana ya kare. Babul farqi baina dhamil haidi wal istihada. Babi da ya zo dai tantance tsakanin jinin al'ada da jinin istihada. أخبرنا محمد بن المثنى حدثنا ابن أبي عدي أم محمد هو ابن عمرو بن علقمة بن وقاص عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن فاطمة بنت أبي حبيش أنها كانت تستهاد. Lalle ta kasance jinin istihada ya wato ainihin kasance tare da ita. Faqala laha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, idza kana damul haidi, idan ya kasance jinin al'ada ne ya zo miki, fa innahu damun aswadun yu'rafu, shi jini ne wanda yake baki yana likin, mata sun san shi. Fa amsiki ani salat, to ki bar sallah, ba a sallah tare da shi. Fa idza kana al-akharu, Idan wani ne, fatawadda'i, ki alula, fa inna ma huwa irqun, shi wannan jijiya ne wanda yake ballewa. So saboda haka kenan ashe jinin istihada shi baya hana sallah, baya hana azumi. Jinin al'ada shi yake hana sallah, kuma shi ne yake hana mene? Kuma shi yake hana azumi. Wannan kenan. To kun ga kenan wannan ne fito mana da abun fili matuƙa sosai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara akan abun. Bab wato ainihin shine hadisin da muke ciki. Hadisi na gaba kenan. Wannan hadisi ne wanda yake hasanu, sai Imam Abu Dawud ya rawaito shi. قال أخبرنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي، هذا من كتاب يتي أخبرنا محمد بن المثنى حدثنا ابن أبي عدي من حفظه قال حدثنا محمد بن عمرو عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن فاطمة بنت أبي حبيش، شلالي فاطمة بنت أبي حبيش، كانت تستحاد، تا kasance tana jinin istihada. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya gaya mata, inna damal haidi, lalle jinin al'ada, damun, jini ne wanda yake baki, aswadun, jini ne wanda yake baki, aswadun, baki, yu'rafu, mata sun san shi. Fa idza kana zalika, idan ya kasance jinin ya zo a haka, fa amsiki, ki bar sallah, ani salati, ki bar sallah. Wa idza kana al-akharu, idan wani jinin ne, fa tawadda'i, ki alula, wa salli, ki sallah. Qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya ce karrawa hadha al-hadis ghayra wahidin lam yazkur ahadun minhum ma dhakarahu Ibn Adi, wallahu ta'ala alam. Yace mutane da yawa sun rawaito wannan hadisin, amma ba da irin kalan abin da Ibn Adi ya rawaito ba. Wallahu ta'ala alam, Allah ya barwa kansa sani. Sai dai wannan riwayan Imam Nasa'i shi ya kadaita da shi. Hadisi na gaba, qala akhbarana Yahya ibn Abi Habib ibn Arabi qala haddathana Hammad wa huwa ibn Zaid an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha qalat, tace ustuhidat Fatima binti Abi Hubaysh. Fatima binti Abi Hubaysh tayi samu kanta cikin istihada. Fasalat annabiy sallallahu alaihi wasallam, ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ce mata, ya Rasulullah, tace ya manzon Allah, inni ustadu, ina yin istihada, fala athhur, bana samun tsarki, afada ada usalat, shin zan bar sallah? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sama ta gare shi ce mata, inna ma zalika irqun, wannan wani jijiya ne, walaysa bil haida, ba haida ba ne. Fa idza aqbalat al haidatu, in aidan ki ya zo, fa da salata, ki bar sallah. Wa idza adbarat, idan ya wuce, faghsili anki dami, ki wanke jinin. Wata wanda yake alula, fa inna ma zalika irqun, wannan wani jijiya ne, walaysa bil haida, ba haida ba ne. Kila lahu, sai ya ce mata, fal gusulu? Qala, ya ce akan wankan ga yanda daki, zalika la yashukku fihi ahadun, wannan magana akan wato ainihin wanka babu wani wanda yake shakka akai. Qala Abu Abdurrahman, la a'lamu ahadan zakara fi hadha alhadith, ya ce ban san wani wanda ya ambata cikin wannan hadisin ba, sai dai an ce wata wadda iki alula. Ghaira Hammad bin Zaid, in ba Hammad bin Zaid ba, wa qarrawa ghairu wahidin an Hisham wa lam yazkur fihi, sai dai an rawaito, marawaita da yawa sun rawaito daga wato ainihin gare shi, daga Hisham, amma ba su ambaci wata wadda iki alula ba. To kun ga haka suke tarwaito abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, domin ya kasance dukkanin wani hukunci muna gabatar da shi ne ala ilimin, kuma mukan yi shi ne a bisa ilimi domin mu samu abin tsira a gaban Allah Maɗaukakin sarki da kuma hujja. Wannan kenan. Saboda haka dole sai da hadisi fa addini yayyu. Wannan kenan. Hadisi na gaba, akhbarana Qutayba bin Sa'id an Malik an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha qalat, tace qalat Fatima bint Abi Hubaysh, ya Rasulullah, la athhur afada salata, ce bana samun tsarki dan bar sallah. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mata, innama zalika irqun wa laysa bil haida, wannan wani jijiya ne ke ballewa, ba aida ba al'ada ba ne. Fa iza aqbalat al haidatu, idan al'adan ki ya ba da baya, fa da salata, ki bar sallah. Fa iza zaba, in ya tafi, qadruha, adadin kwanakin sa, fagsili, ki wanka, an kiddami wannan jini, wa salli, ki sallah. Duk dai wannan hadisin mun karanta shi. أخبرنا أبو الأشعث حدثنا الخالد بن الحارث سمعت هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن فاطمة بنت أبي حبيش قالت تشي يا رسول الله من الله إني لا أطهرني بانا سامن tsarki afatruku salata dan bar sallah? Qala, ya ce la a a, inna ma huwa irqun, wannan wani jijiya ne. Qala Khalid fima qara'atu, ya ce Khalid ya ce a cikin abin da ya karanta, a cikin abin da aka wato ainihin ya karanta a gare shi, ya ce walaysa bil haida, ba haida bace, fa inna ma Fa iza aqbalat al-haidatu, idan al'ada ya zo, fa dai salatu, kibar sallah. Wa idza adbarat, idan ya ba da baya, fagsili anki dami, ki wanke jini. To wannan shine hadisan da suka zo akan maganar jinin al'ada da jinin istihada. Allah ya sa mu gani. Babi na gaba, babun nahyi an iktisalil junubi fil ma'i dahir. Babi ne da dai magana akan an hana mutum yayi wanka na janaba a ruwan da yake tsaye wanda baya tafiya. Mutum a ƙauye ko kana da swimming pool kana iya wankanka, amma ruwan da ke tsaye ba a wanka a cikin sa. Akhbarana Sulaiman ibn Daud wal Haris ibn Miskin qira'atan alayhi wa ana asma, ya ce an karanta masa ina ji, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Ibn Wahab ana Amr ibn al-Haris an Bukair anna Sa'ib, ya ce lalle Sa'ib, anna Aba Sa'ib akhbarahu, ya bashi labari, annahu sami'a Aba Hurairata yaqul, ya ja Aba Hurairah yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yaghtasilu ahadukum fil ma'i da'im, kada ɗayan ku yayi fitsari a ruwan da kada ɗayan ku yayi wanka a ruwan da yake tsaye, wa huwa junubun, kuma yana halin janaba, wanka na janaba, sai dai a ruwan da yake tafiya. Saboda ruwan da ke gudana babu laifi kai wanka a cikin sa, wankan janaba. Amma wanka na adofa wannan babu laifi a kai. Amma ruwan da baya tafiya ba a wankan janaba a cikin shi. Babi na gaba, babun nahyi anil bawli fil ma'ir rakid wal iktisalu minhu. Babi da ya zo yayi hani akan mutun yayi fitsari a ruwan da yake tsaye wanda baya gudana baya tafiya, wal iktisalu minhu, kuma yi wanka a ciki, an hana. Akhbarana Muhammad bin Abdullah bin Yazid al-Muqri an Sufyan an Abi Zinad an Musa an Abi Usman an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'i fil ma'i rakid. Manzo Allah ce kada ɗayan ku yi fitsari a ruwan da yake tsaye, thumma yaghtasilu minhu, sannan ya ce zai wanka a cikin sa, an hana. Saboda haka bai halatta ba. Wannan Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Babu zikirin liktisali awwalal layli, babi da ya zo yake magana kan mutun yayi wanka a farkon dare. Akhbarana Amr ibn Hisham qala haddathana Mukhallad an Sufyan an Abi al-Ala an Ubadah bin Nusay an Ghudayf bin al-Haris annahu sa'ala Aisha, ya tambayi Aisha radiyallahu anha, ayyul layli kana yaktasilu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mata da wani lokaci na dare manzon Allah yake yin wanka. Kala tace rubba maktasala awwalal layl, tace wani lokaci yakan yi wanka a farkon dare, wa rubba maktasala akhirahu, wani lokaci kuma yakan yi a ƙarshe. Qultu, sai nace alhamdulillahi allazi ja'ala fil amri sa'a, ya ce sai nace godiya ya tabbata wa Allah da ya sanya akan wannan al'amarin akwai yalwa, in ka so kai wankan da farkon dare, in ka so ka kai ƙarshe. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin kuma ya ishara akan wato ainihin hadisi ne wanda yake ingantacce. Babul ligtisalif awwalal layli wa akhirahu, babu da ya zo zai magana akan kayi wanka a farkon dare da ƙarshen sa ko ƙarshen sa. Dasana Yahya akhbarana kay Yahya ibn Habib ibn al-Arabi ala dasana Hammad an Burdin an Ubadah ibn Nusay an Gudayf ibn al-Haris qala dakhaltu an ala Aisha, shina shiga kan Nana Aisha, fasa'altuha, na tambayta, qultu, nace mata kana Rasul sallallahu alaihi wasallam min awwal al-layl min akhirih aw min akhirih, shin manzo Allah yakan yi wanka ne a farkon dare ko a ƙarshen sa? Kala tace kullu zalika rubba maktasala min awwalihi wa rubba maktasala min akhirih, tace duka na yi, da yiwar yayi wanka a farkon dare da yiwar yayi a ƙarshe. Qultu, nace alhamdulillahi allazi ja'ala fil amri sa'a, wadiya ya tabbata ga Allah da ya sanya akan wannan al'amari akwai yalwa. Babu zikirin listitari inda liktisali, babi da ya zo zai magana akan mutun ya riki sitira a yayin wanka. أخبرنا مجاهد بن موسى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا يا ابن الوليد قال محل بن خليفة قال حدثني أبو السمح قال كنت أخدم رسول الله صلى الله عليه وسلم. ابن أبي الخليفة ya ce ya kasance yana hidima wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Yace wato ainihin fakana idza arada ay yaktasila, sai ya kasance manzon Allah idan yayi nufin yayi wanka, kale yakan ce wallani ko wallini qafaka, yakan ce ba ni bayanka, juya bayanka.
Yace fa uwallihi, sai in juya bayana, fa qafaya, sai in juya masa baya na ƙeyana, fas ya wato ani fasturuhu bihi, sai in wato ainihin sitirce shi da shi. Idan manzo Allah zai biya bukatansa a wasu lokuta, yakan sa ya tsaya haka, sai ya sa wani abu na sutura, sai ya ba da ƙeya, sai ya ba da baya. Yawa. Da haka wani lokaci idan zai yi wanka, idan aka suturta wajen da manzon Allah zai yi wankan, to sai ya kasance kamar mai gadi ya ba da bayansa a wajen. Wannan kenan. Duk wayannan hadisan suna cikin hadisan da Abdul Jabbar ya ta musu fassara wanda suke lankwasassu da sunan gyaran addini ya bata addinin. Saboda haka abubuwan da hadisan suke nufi suna nufin daidai, suna nufin daidaito, ba sa nufin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan kawo irin wayannan abun domin a walakanta shi. A'a, idan ya tashi zai biya buƙata akan sanya sutura, kuma sai wani ya kalli gefe ta can, saboda koda wani na zuwa zai gifta sai a masa magana akan cewa ya bi wani waje. Yawa, wannan kenan. Hadisi na ƙarshe a babin. Akhbarana Yaqub ibn Ibrahim an Abdurrahman an Malik an Salim an Abi Murra maula Aqil ibn Abi Talib an Ummi Hani radiyallahu anha. Khala ta manzan Allah sallallahu ammatu rasulillahi kai sallallahu alaihi wasallam, annaha zahabat ila annabi sallallahu alaihi yawm al-fatih. Ummu Hani ta je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a yawm al-fatah, fa wajadathu yagtasilu, sai ta same shi yana wanka. Wa Fatima tasturuhu bi saubin, Nana Fatima ta sanya kyalle ko yadi ta rufe inda yake kewaye yake yin wanka din. Fa sallama, ta yi sallama, fa qala, sai manzo Allah ya ce man hadha, waye wannan? Ta qultu, sai ta ce Ummu Hani, Ummu Hani ne, kanwan mahaifiyar kanwan ne mahaifinsa kenan. Falamma faraga min guslihi, lokacin da manzo Allah ya gama wankansa, qama, sai ya tashi, fa salla samaniya raka'at, yayi sallar nafila raka'a 8, fi saubin multahifin bihi, a wato ainihin tufafin da ya lulluɓe jikinsa da shi. To saboda haka za mu cire hukunci kaman guda 2 zuwa 3 a cikin wannan hadisin. Abu na farko, amsa magana kana bayan gida ba haramun ba ne. Ka amsa magana, ka tambaya waye ne, an shigo kana bayan gida sai ka ji kamar an shiga gidanka, ko da a shiga ɗakin ka sai ka tambaya waye ne daga bayan gida, ba haramun ba ne. Magana daga bayan gida ba haramun ba ne. An gane? Sai dai makaruhi ne, an kyamata, tunda manzo Allah ba ko da yaushe yake yi ba. An fahimta ai. Wannan kenan. Sannan za mu cire hukunci na cewa manzo Allah sallama a bayan ya gama yayi salloli na nafila. Saboda haka duk lokacin da kai wanka, kai alola, in ka fito daga wankanka kana iya yin sallar nafilanka, wannan babu laifi akai. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Babu zikiril qadri alladhi yaktafi bihi ar-rajulu min al-ma'i lil-ghusli. Babi da ya zo zai magana akan adadin quantity na ruwan da ya kamata ya ishi mutum wanka. Kaga musulunci kenan. Kai kana ganin musulunci bai barka akan ruwan wankanka ba sai da yi magana ga adadin ruwan wankan da ya kamata ya ishe ka. Amma zai manta da ranar aihuwan annabi inda addini ne? A'a. Yaya za a yi ba a manta da adadin ruwan wankanka ba sai da aka kwatanta maka a shari'a, amma a manta da ranar aihuwan annabinka inda addini ne? Ba wani ibada da Allah ya ajiye ranar aihuwan annabi, shi yasa ba abin da ake yi a wannan ranar, babu shi. Inda da akwai, da manzo Allah ya faɗa, amma babu. Allah ya sa mu gane. أخبرنا محمد بن عبيد قال حدثني يحيى بن زكريا بن أبي زائدة عن موسى الجهني قال أوتي مجاهد بقضه. Yace an zo wa Mujahid da akwashi da fanteka ko bahu na ruwa. Khazartuhu samaniyata artilin, ya ce na kwatanta shi ya kai artili 8. Faqala, sai ya ce haddasatni Aisha, Aisha ta bani labari, Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ya kasance kana yaktasilu bi misli hada, yana yin wanka da adadin wannan ruwa din, shine da muddi. Wa kana yaktasilu bil muddi, yakan yi wanka da adadin abin da ya kai muddi. Wannan kenan maganar zai fito a gaba. أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا خالد قال حدثنا شعبة عن أبي بكر بن حفص سمعت أبا سلمة يقول، ya ce na ji Aba Salama yana cewa dakhaltu ala Aisha, na shiga wajen Nana Aisha, wa akhuha min ar-rada'a, da ɗan uwanta da aka shayar da su tare. An shayar da Nana Aisha tare da ɗan uwanta da aka shayar da su tare. Mun san Larabawa da ba suka shayar da ƴaƴansu ba, sai dai su bayar a shayar da su. Fasa'alaha, sai ya tambaye ta an gusulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan wankan annabi. Fada'at bi ina'in, sai ta yi umarni da a kawo wani akwashi, fihi ma'un, a cikin sa akwai ruwa, qadara sa'in, adadin ruwan ya kai sa'i guda. Wa satarat sitratan, yawa sai ta je ta bayi inda ta sitirta kanta, an faktasala, sai ta yi wanka. Fa afragat ala ra'siha salasan, ta watsa sauran ruwan akan ta so uku. To bayan ta bido da ce musu, to da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wanka. An gane wannan? Saboda haka kaga kenan da ta sa aka ibo ruwan, ta yi practicing din wankan yayin da ta sitirce kanta. Hera ta je ta sitirce kanta fa, wani yana cikin hadisan da Abdul Jabbar ya ta musu fasara ba daidai ba. Yawa, ce wai wani ya zo, wai matar annabi ta je ta tayi kaza a gabansa. A'a, ba haka ba ne. Hera ta je ta bayi tukunna ta yi wankan, da ta fito ta musu ishara. An gane wannan? Wannan kenan. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, hadisi na 251. Akhbarana Qutayba bin Sa'id ala haddathana al-Laysu an ibn Shihab an Urwa an Aisha annaha qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaktasilu fil qadhi, tace manzo Allah sallallahu ya kasance kan yi wanka da adadin qadah, wa huwa al-faraqu, shine wato ainihin muddi uku, shine al-faraq. Al-faraq shine mene? Salasatu amdat, muddi uku. A salasatu madha asa, shine ka adadin kaman sa'i guda uku. Wa kuntu agtasilu ana wa huwa fi ina'in wahidin, tace na kasance nakan yi wanka da ni da annabi a cikin me? A cikin fanteka guda ko bokiti guda, muna kamfatar ruwan tare. Saboda babu laifi mutum yayi wanka tare da iyalinsa. Akhbarana Suwaid ibn Nasir qala anba'ana Abdullah qala haddathana Shu'ba an Abdullah ibn Jabr qala sami'tu Anas bin Malik yaqul, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallama ya kasance ya tawadda'u bi makukin, yakan yi wanka, yakan yi alula da makuki ɗaya, wa yagtasilu bi khamsati makakiya, yakan yi wanka kuma da makakiya biyar. Shine kamar misali farak ɗin nan, shine kamar misalin wato ainihin muddi guda, shine makiya biyar. Yawa. Akhbarana Qutayba bin Sa'id حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن أبي جعفر قال يتي تمارينا في الغسل عند جابر بن عبد الله فقال جابر، ya ce mun yi jayayya akan maganan wanka a wajen Jabir bin Abdullah. Faqala Jabir, sai ce yakfi min al-ghusli min al-janaba, yana isar da ruwan da aka yi wanka da shi ayi wankan janaba sa'un, sa'i guda, min al-ma'i, na ruwa, ya isa min ma'i. Wala sai muka ce ma yakfi sa'un wala sa'ani, ai sa'i guda ko sa'i biyu ba za su ishi wanka ba. Kala Jabir, sai Jabir ya ce kad kana yakfi man kana khairan minkum wa aksara sha'ran, haƙiƙa ya kasance sa'i guda yakan ishi wanda ya fi ku alheri, ya fi ku yawan gashi. Manzo Allah kenan yakan ishe shi wanka, dan manzo Allah gashin sa har gadan bayan sa yake. Ina ba ta an gane. To yakan yi wanka da sa'i guda. Kai yanzu ka bayyana ka ce kai ba za sa'in ba zai ishe ka ba. Ya taka musu burki.
Shi yasa duk abin da ya zo ba na annabi ba akan taka ma mutum burki idan zai musu akai. Idan aka ce maka annabi ya ce kaza ko annabi ya yi kaza, iyaka da mene? Da jayayya akai, ko ka ce ai ba zai isa ba yanzu, da yanzu ba ɗaya ba ne, a'a. Ina ba ta an gane. Ka ɗauki abin da annabi yayi sai ka zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Na'am. Imam Muslim ma ya rawaito shi. Babi na gaba, babu zikiri igtisalir rajuli wal mar'ati min nisa'ihi min ina'in wahidin. Babi da ya zo yake zai ambata cewa mutum zai yi wanka da mace da matarsa a mene, a fantika guda, a bokiti guda. Akhbarana Suwaid ibn Nasir qala anba'ana Abdullah ibn al-Hisham an Urwa wa anba'ana Qutayba an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha. Daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsira da mincin Allah tabbata gane shi, kana yaktasilu, ya kasance kan yi wanka, ana ni injina na Aisha da shi, min ina'in wahidin, a cikin boket guda ko fanteka guda, naga tarifu minhu jami'an, muna kamface kamface, muna rige rige tare. To kaga wannan ya gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance kan yi wanka tare da matansa kenan, wannan tabbatacce ne. Na'am. أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا خالد قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد الرحمن بن القاسم قال سميت القاسم يحدث عن عائشة، ya ce na ji Qasim yana ba da labari akan Aisha, kada ya ce kuntu aktasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in wahid min aljanaba, tace na kasance nakan yi wanka ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bokiti guda ko fanteka guda kuma na janaba. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin da shi da Imam Muslim. Hadisi na gaba, akhbarana Qutayba bin Sa'id haddathana Abidah bin Mumayd an Mansur an Ibrahim ibn al-Aswad an Aisha qalat laqad ra'aytuni unasi', tace haƙiƙa nakan samu kaina muna rige-rige ni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wato ainihin al'ina a cikin bokiti, agtasilu ana wa huwa minhu, muna rige-rigen kai hannu ni da shi a cikin bokiti guda muna wanka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan babu laifi mutum yayi wanka da iyalinsa, sunna ce da tababbiya. أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان قال حدثنا منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت تتي كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد، تتي na kasance mukan yi wanka ni da manzon Allah a bokiti guda ko a fanteka guda, mukan yi wanka tare da shi. أخبرنا يحيى بن موسى عن سفيان عن عمرو عن جابر بن يزيد عن ابن عباس قال ya ce akhbaratni khalati, ya ce goggona innata ta bani labari kai Maimuna kenan matar manzon Allah, annaha kanat taktasilu, ita ma ta kasance takan yi wanka wa Rasulullahi sallama tare da manzon Allah sallama min ina'in wahidin, kuma abokiti guda. Kenan manzon Allah ba ware wasu matan yake ba, dukan su yakan yi wanka da su. أخبرنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله عن سعيد بن يزيد قال سمعت عبد الرحمن بن حرمز الأعرج يقول حدثني نائم مولى أم سلمة أن أم سلمة سئلت، أم سلمة تاي تنبيا تتي أتغتسل المرأة مع الرجل، shin mace da ta iya yin wanka tare da mijinta? Qalat, sai manzo Allah sai tace nace na'am, sai manzo Allah ya ce eh, idza kanat kayyisatan. Ummu Salma tace eh, amma idan macen tana da kaifin tunani, ta iya soyayya, ta san me take yi. Tace ra'aituni wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nagtasilu min markanin wahidin, tace hakika nakan samu kaina ni da manzon Allah mukan yi wanka a cikin fanteka guda ko bokiti guda, nufidu ala aidina, muna watsawa da hannayenmu, hatta nunqiyahuma, har sai mun tsarkaka mun cire dattin da ke cikin mu, summa nufidu alaiha alma, sai mu ɗauki ruwan mu watsa a jikin mu. Qala al-arij ce la tazkuru farajan wala tabalahu, bata ambaci wato ainihin al'aura ba, kuma bata damu da wannan ba, iyaka abin da ta ambata shine mene? Wanka. Wannan kenan.
Wannan isnadin hadisin ingantacce ne wanda Imam Bukhari ya rawaito shi. Saboda haka wannan yana gwada tsananin soyayya da tsantsagwariyar soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gwadawa tare da matansa akan wannan bagiri. Wannan kenan. Babu zikirin nahi anil iktisali bi fadlil junubi. Babi da ya zo zai yi magana akan cewa an hana mutum yayi wanka da sauran ruwan wankan mai janaba. Amma nan hukuncin a farkon musulunci ne, daga baya fa an shafe shi. Akhbarana Qutayba qala haddathana Abu Awana an Dawud al-Audi an Humayd ibn Abdurrahman qala laqitu rajulan sahiban nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na haɗu da wani mutumi daga cikin waɗanda sun zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kama sahibahu Abu Huraira, kamar yadda Abu Huraira ya zauna da manzon Allah arba'a sinin, tsawon shekara 4. Kale ce na har Rasul sallama, wannan mutumin ya ce manzon Allah ya hana ayyam tashita ahaduna kulla yawmin aw yabula fi muktasalihi, wato ainihin ɗayan mu ya tace kansa a kowane rana, aw yabula fi wato ainihin muktasalihi, ko yayi fitsari a cikin ruwan wankansa ko a inda zai yi wanka, aw yaktasila ar-rajula bi fadli al-mar'a, ko mutun yayi wanka da sauran ruwan wankan mace, wal yagtarifa jami'an, a'a sai dai su haɗu su yi a waje guda. An gane? Sai dai mutum ya haɗu su haɗu su yi a waje guda. To hukuncin da ya shafi a nan wajen shine mene? An hana mutum ya tace kansa kowane rana, kuma an hana wato ainihin yayi wanka da sauran wankan mace ko ruwan wankan mai janaba. Wannan a farkon musulunci ne, daga baya hukuncin babu shi. Shi yasa ga hadisin da yake ƙasa, babu rukhsati fi zalika, babi da ya zo ya rukusa akan wayannan abubuwan ya halatta ayi. A farkon musulunci aka hana, daga baya ba aka shafe hukuncin. To kaga na masussuka kenan ba su san addini ba, kuma ba sa karatu. Za ga hukunci da a samu ko manzo Allah zai zo ya canja ya mene, Allah ya sauka masa da wani hukuncin na daban ya canja shi. Wannan kenan. أخبرنا محمد بن بشار عن محمد قال حدثنا شعبة عن عاصم وأخبرنا سويد بن نصر أنبانا عبد الله عن عاصم عن معاذة عن عائشة قالت تتي كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد. نانا عائشة تتي mun kasance mukan yi wanka ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bokiti guda, a fanteka guda. Yubadiruni wa ubadiruhu, yakan rigaye ni nakan rigaye shi wajen sa hannu, hatta ya kula har yana ce mun da'ili ki bar mun sauran ruwan mana, kar ki zubar da sauran ruwan gaba ɗaya. Wa quli ina ce masa ana da'ali, ina ce masa ni ma ka bar mun ruwan kan dai ka zubar gaba ɗaya. Qala Suwaidun ya ce yubadirni wa ubadiruhu fa aqulu, yakan gabace ni na gabace shi har in ce masa ka bar mun sauran ruwan ko kuma ni in bar maka. A wata riwayan ta daban ya ce tace wa nahnu junub, a lokacin muna halin janaba. Saboda ya halatta namiji yayi wanka da sauran ruwan wankan mace, ya halatta mace ta yi wanka da sauran ruwan wankan mijinta. An gane wannan? A farkon musulunci an hana, amma daga baya fa ya shafu. An gane hukuncin? Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Saboda haka wannan hadisin shine hadisi babi na 149 kenan. Ina ga insha Allah ta'ala nan kan wannan hadisin ya kamata mu tsaya. In muka zo za mu tashi hadisi na 240. Hadisi na 240 daidai insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah madaukakin sarki ya sa abin da muke karantawa ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Allahumma alimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Akwai mai tambaya? Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am malam.
Malam, shi sallolin nafila wanda aka waye wanda za a yi su a bayyane ko kuma duka ne in kai ba?
Dukkan su a ɓoye ne ko a bayyane? Na'am. Kun ji tambayan shine ya ce a sallolin nafila akwai sallolin da aka ware a bayyane ake yin su ko kuma a ɓoye ake yi? Abin da ya tabbata a sunna kamar yadda Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo a cikin littafinsa na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, duk sallolin nafilan da ake yin su cikin dare an fi so ka bayyana karatun su a ramma. Duk sallar nafilan da a cikin dare yake an fi so ka mene? Ka bayyana karatun san ka zo karatu. Duk sallar nafilan da ka yi da rana an fi so ka ɓoye karatun sa. Yana fata an gane. Wannan shine isharar da Imam Ibn al-Qayyim ya cikin littafinsa na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad. Kuma fahimta ta kenan.
So saboda haka duk nafilan da zaka yi da rana ne ka ɓoye karatu, shi yafi. Inda daddare ne ka bayyana karatu, shi yafi.
An da kamar da katan
Har rakata alfajr da ka bayyana karatunsa ai. Ka bayyana karatunsa shi yafi. Yawa. Saboda yana cikin dare ne ko? Wannan kenan.
Shafa'i da wuturi.
Shafa'i da witri ka bayyana karatunsa shi yafi. Wannan kenan. Na'am. Na'am, akwai wani mai tambaya? To idan babu, ina ga sai mu dakata haka insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Akwai sanarwa kaman guda biyu. Sanarwa na farko shine insha Allah ta'ala yau akwai lecture da za mu yi na karatu a masallaci a nan anguwan Wunti. Insha Allah akwai masallacin da yake bayan Almanzur, asibitin Almanzur. Insha Allah ta'ala akwai lecture da za mu yi na mai taken manhajin Ahlus sunna wajen karantarwa, gwagwarmaya sunna na matasa ne. Insha Allah ta'ala yau za mu gabatar da lecture din Allah da tsakanin magarba da isha yau Juma'a in Allah yadda. Sanarwa na biyu shine dangane da karatu da muka fara, ko na ce aka buɗe ko aka ci gaba da yi na online. Akwai karatu, akwai makaranta na online da muke yi dama, wanda yake ake karantar da aqida da kuma ɓangare na hadisai da sauransu. To kasancewan akwai wancan program na wanda muke yin sa, program din yayi nisa, zuwa ƙarshen watan nan ma za a yi exam, wanda suka tsallake insha Allah ta'ala sai ya ba su certificate, tunda an yi shi cikin wata 6 kusan baya muka fara shi. To rashin considering ba da muhimmanci matuka da wasu ɗaliban aka samu ba sa yi, shi yasa sai aka buɗe wannan ɓangare din da kuma wasu wanda suke da bukatan a ci gaba da karatu, sai muka ɗauko wani karatun daga farko aka fara shi. So wanda yake da buƙata insha Allah ta'ala akwai sanarwa, sai iya bibiyan namba da yake kan WhatsApp insha Allah ta'ala, sai magana ta WhatsApp. In Allah ya yarda ba kira ba, kai magana ta WhatsApp insha Allah ta'ala za a abin nan ɗinka. So in da mutum yana da ragaba sai ya ji registration ɗin da kuma karatutukan da ake din Allah ya da ranakun karatu shine ranar Talata dama da ranar Litinin. Akan yi ƙarin karatu ranar Alhamis, kuma za a yi bita na karatun da aka yi. Mutum abin da aka bashi zai kawo insha Allah. Sai dai wannan karatun da muka buɗe yanzu za a yi shi ne na cikin wata 2 ko na abu makamancin haka. Kafin azumi zuwa azumi za mu dakatar, sai kuma idan bayan azumi sai a ɗora insha Allah. So sai mun gama zuwa bayan azumi tukunna shi sai a yi exam, sai a ba da certificate ɗinsa in Allah ya yarda. To wannan shine, Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wa a'izna min sharri anfusina wash-shaytan wa waffiqna li ta'atika wa jannibna al-isyan waghfir lana wa liwalidina wal wildan. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma bika nuqatilu wa bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma man aradana wa arada al-islam bi sharrin farudda sharrahu alayhi washghilhu fi nafsihi wa la taj'alhu fawqana rabbal alamin. Allahumma kfinahum bima shi'ta. Allahumma kfinahum bima shi'ta. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.